لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Mayaka jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna jaddada yi muku marabalale a cikin wannan shiri namu na Don Matasa a wannan gidan talabijin naku na Wisal Hausa TV. Wannan shiri na Don Matasa, kamar yadda muka saba, shiri ne da yake tattauna al'amura da suka shafi rayuwar matasa da kuma mahimmancinsa a cikin al'umma, da irin gudunmuwar matasa za su iya bayarwa wurin kawo ci gaba da kuma gyara a cikin al'umma. Haka zalika da ba da shawarwari ga matasa da kuma masu jagorancin al'amura a cikin addini wurin kawo ci gaba da gyara a rayuwar matasa. A yau ma a cikin shirin namu, kamar yadda muka saba, muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu, wanda shine Malam Ibrahim Imam. Malam Ibrahim dai ba baƙo ba ne a cikin wannan shiri namu, saboda ya kasance tare da mu a wasu daga cikin zaururrukanmu da suka gabata. Malam Ibrahim, muna maka maraba lale a cikin shirinmu na yau na Don Matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jama'a masu kallo, a cikin shirin namu na yau, abu na farko da zamu tattauna shine gudunmuwar matasa wurin gyaran al'umma da kuma kawo ci gaba a cikinta. Kamar yadda muka sani, mun ji a baya cewa matasa wasu juzu'i ne, wasu yanki ne na al'umma da suke da matuƙar tasiri wurin kawo gyara da kuma ci gaba a cikin al'umma idan suka gyaru. Haka zalika kuma idan suka lalace, suna da tasiri mai girma wurin lalacewa al'umma da kuma ci bayanta. Malam Ibrahim, wace irin gudunmuwa ce matasa za su iya bayarwa wurin gyara da kuma ci gaban al'umma?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'ad. Kamar yadda ya gabata cewa lallai rayuwar matasa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga al'umma, kuma muhimmancinta wato ga ci gaban al'umma idan har sun tsaya kuma sun gyaru. Don haka akwai ɓangarori da yawa da idan rayuwar matasa ta yi kyau, to za su iya kawo ci gaba, musamman wajen ci gaba ta ɓangarori na rayuwa na ɗan adam da kowa na buƙatan shi. Ɓangare ta abin da ya shafi rayuwa ta addini, ɓangare abin da ya shafi rayuwa ta ilimi, ɓangare ta abin da ya shafi rayuwa na wato harkan yau da kullum. Da haka waɗannan ɓangarori kusan su ne ɓangaren da kowa yake kai kawo a kansu. Hakanan ɓangare abin da ya shafi wato zamantakewa, zaman lafiya da
na aminci da kuma zaman lafiya cikin al'umma.
Yawwa. To za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Ɓangaren abin da ya shafi rayuwa ta addini, idan muka duba baya, kusan matasa suna da rawa mai girma da suka taka wajen yaɗa addini, wajen fahimtar da addini. Muka duba annabawan Allah Maɗaukakin Sarki, mafi yawancinsu wato tun suna cikin rayuwa ta tasowa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da su, kuma Allah ya gyara zukatansu akan irin waɗannan shekaru. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl. Ai tun kafin Allah Maɗaukakin Sarki kai shi wannan mataki, tun kafin aiko shi a matsayin annabi, Allah ya riga ya Tusa masa wannan abin da haka ya taso a cikinsu a wannan.
tun kafin aiko shi a Ina ya taso da wata irin zuciya ta san alkhairi da san gyara.
zuciya Wato kaɗaita Allah da tabbatar da bauta ga Allah. Ina yawan ba da misali na farko ga Annabi Ibrahim, domin duk wanda yake magana akan abin da ya shafi kaɗaita Allah da tsayar da bauta ga Allah yana mai koyi ne gare shi. Hakanan sauran annabawan da suka biyo su kuma, alal misali, in ka duba mafi yawancin waɗanda suke zamantowa mabiya annabawa suna daga cikin wannan ɗabaka ɗin ne, wato ɗabaka ta waɗanda suke yawa wannan mataki na matasa. Za ka samu su ne suke da wannan ruhin mai ƙarfi, saboda wasu wanda suka riga suka tsufa za ka samu sun riga sun wato dishe a kan wannan abin da suke a kai.
Canji a iyaye da kakanni.
Canji a cikinsu yana da wahala. Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa: "Wa inna safaha shaykhi la hilma ba'dahu wa innal fata ba'da safahati yahlumi." Cewa bacin tsoho ba a tsammanin cewa kuma ya gyaru bayan bacin shi, amma wato wanda yake matashi ne to ana kyautata tsammani yana iya gyaruwa bayan bacinsa. To kaga wannan yana nuna cewa lallai ashe akwai wani rawa da za su iya takawa. Saboda haka a rayuwa ta addini akwai misalai da yawa da matasa suka taka wajen kawo ci gaban addini.
Kaɗan daga cikin
Kaɗan daga ciki, na fara ba da cewa akwai farkon inda aka fara taruwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda suka ba da gaskiya da shi, waɗanda ɗaiɗaiku ne, shine gidan Zaid ibn Arqam, wanda shi kusan yana da ƙarancin shekaru ma ba a taɓa kawo tunanin ma za a iya tattaruwa a gidansa ba. Ba wai gidan wasu manya-manya ba ne daga cikin manyan Makka.
Manyan mutane, na'am.
Kuma hatta wanda suka yi hijira da manzo daga Makka zuwa Habasha, hijira ta farko, yawancinsu zaka samu cewa ba wai tsofaffi ba ne, yawancinsu ƙananan yara. Ga misalin Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi hijira, shi ya ba da rayuwar shi gaba ɗaya, ce shi zai kwanta a shimfiɗar manzo sallallahu alaihi wasallam. To yawanci zaka samu matasa suna da wato asalin sai da rai da miƙa rayuwarsu in dai har suka nuna za su yi wani abu.
Kuma suna da jajircewa.
Kuma suna da jajircewa akan wannan abin. Kamar yadda ya gabata karatunmu na baya, kissar Ashabul Kahf ɗin, kaga sun jajirce, an ce za a yi kaza, za a yi kaza, amma nan duk bai hana su ba. Suka ce duk abin da za a yi, Suka ce su suna nan, rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan.
firgita su, an tsorata su.
Haka kuma matasa ne.
Sosai.
Saboda haka dangane da abin da ya shafi rayuwa ta addini, matasa idan har Allah maɗaukakin sarki ya sa suka fahimci addini, suka tsaya ga wannan addinin tsayin daka, to addini zai tsaya, don kowa zai fuskance su, ya san suwa zai fuskanta. Saboda haka shi ya sa gudunmawa da suke bayarwa ta addini tana da ƙarfi ƙwarai da gaske.
Na'am. To mun ji abin da ya shafi ɓangaren addini. Idan muka tsallaka ɓangaren ilimi fa, Malam Ibrahim, wace irin gudunmawa matasa suke bayarwa a wannan ɓangare?
To ɓangaren ilimi shi ma kusan irin wancan ɗin ne. Kasantuwar cewa matashi a lokacin da yake tashi ɗin, a lokacin kwakwalwar shi ke buɗewa. Don haka a wannan lokaci duk abin da ake saka masa za ka samu abin yana shiga.
Yana shiga ƙwarai.
Saboda haka idan har ya tsaya ya fahimci wannan ilimi, to za ka samu yana da ƙwazon da zai iya faɗaɗa shi. Idan muka duba kuma za mu ga tasirin haka. Mu ɗauki misali na manya-manyan magabata. Imamu Malik shine Imamu Darul Hijra, ya ce ya fara fatawa a Madina yana ɗan shekara 17.
Insha Allah.
Cewa kuma bai fara fatawan nan ba sai da kusan mutum 40 daga cikin malaman Madina suka tabbatar da cewa ya cancanci ya yi fatawa. Kaga shekara 17.
Gaskiya ne.
Yanzu ɗan shekara 17 in an ce zai fatawa, ai abin zai zama kamar zai zama abin mamaki.
Gaskiya zai zama abun Kwarai da gaske.
Saboda haka akwai irin waɗannan misalai, irinsu an samu misalai masu yawan gaske. In ka duba Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, iyaka rayuwar da ya yi bata wuce shekara 40 da wani abu ba, amma in ka duba irin gudunmawa da ya yi na watsa ilimi, yanzu duk duniya ba wanda zaka ce musulmi bai san Imamun Nawawi.
Gaskiya zai wahala.
In bai san Arba'unan Nawawiya ba, ya san Riyadus In bai san Riyadus Salihin ba, ya san Rawdatu Talibin.
Salihin. Kwarai.
In bai san shi ba, ya san Al-Minhaj, abin nan.
Ƙwarai, Al-Minhaj sharhin
Sharhi Sahih Muslim.
Na'am.
Saboda haka a yi magana Imamun Nawawi kuma a irin waɗannan tsakani ɗin ya yi wannan ayyuka ɗin.
Saboda haka misale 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 na irin waɗannan suna nan da yawan gaske. In ka koma baya baya ma, ga su Zaidu ibn Thabit, su Mu'adh ibn Jabal, wanda rayuwarsu bata tsawaita ba, suna ƙanana, amma kuma ga su Abdullahi dan Abbas, wanda sigaru sahaba ne, amma kuma sai ya zama su ne kusan jigo na al'umma gaba ɗaya.
Cikin sabon manzon Allah kenan. Musamman ta ɓangaren ma ilimi, yanzu har hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka lura, sai ka ga mafi yawan wanda suka rawaito su za ga matasa ne.
Ɓangaren abin da ya shafi ilimi. Hadisai. Haka ne. Zaka ga shekarunsu matasa ne, masu ƙarancin shekaru, su Jabir, su Ibnu Abbas, su Ibnu Umar, su Abdullahi ibn Amr ibn al-As Da Aisha.
Ƙwarai da gaske. Sosai, duk su ne.
Dan kar waɗancan ɓangaren su ce mun ƙyale su.
Ƙwarai da gaske. Ɓangaren mata kenan sosai.
Kar su ce mun ƙyale Aisha radiyallahu anha Jigo ce.
Kaga kuma na Aisha ita ma jigo ce a wannan ɓangare. Sosai kuwa.
Saboda haka wato idan aka ce irin wannan kuma da yawa za ka samu idan matashin yayi, in Allah maɗaukakin sarki ya sa mishi tsoron Allah da kuma ikhlasi a cikin ayyukansa, to sai kaga yana samun karbuwa. Za ka ga yanda ake sauraron shi da yanda zai dinga gabatar da abubuwansa, sai ka ga wato musamman wanda suke irin 'yan shekarunsa, wato za ka ga sun ba da kai, ya fi jan hankalinsu, dan za ka ga irin bayani kila zai tafi daidai da irin shekarunsu da zamaninsu.
Ya fi jan hankalinsu. Kila ma har da irin yanayin maganganun su misali za ga akwai wani salo na magana da za ga wani lokaci ya keɓanci ma matasa.
Har da yanayin maganganu. A nan kaga ba za mu iya wucewa ba a ce sai mun ba da misali ɗaya daga cikin irin wannan, wanda kusan misali ne ina ganin ba wanda zai yi musu akan haka, wanda muke fata Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da irinsu kuma, shine wato marigayi Malam Ja'afar, Allah ya masa rahama.
Jafar Mahmud.
Kaga babban misali ne a irin nan kusa kusa kenan a tsakanin mu fa.
Gaskiya ne.
Wanda kusan ta hanyar wannan bawan Allah, irin samari da suka fahimci addini da matasa, Allah maɗaukakin sarki kaɗai ya san yawansu. Wani bai taɓa ganin malam ba, amma kuma ya ji karatunsa. Wani bai taɓa jin karatunsa ba, wani ya bashi labari. Wani ma baya nan, sai bayan ya ƙare rayuwarsa yau ake saka karatunsa zai gani a lokacin kuma zai ɗauki abin nan. To kaga wannan babban misali ne.
Sosai, musamman shi ma malam, Allah ya ji kanshi, ya kasance yana ba da muhimmanci akan abin da ya shafi ɓangaren matasa.
To inda Musamman ga wannan ɓangaren matasa.
Yana jawo su a jiki.
Saboda muhimmancin su ne. Domin idan su suka samu, to ko ina dan matashi ba yi da fargaban cewa kowa ya fuskance shi ya gaya masa abin da ya kamata. Za ka samu matashi guda ɗaya ya iya gyara gidansa gaba ɗaya. Misali gidan shi za su iya komawa su fahimci addini ta hanyarsa.
Sanadiyyar shi, ƙwarai.
Saboda haka kaga wannan misali kenan na wajen abin da ya shafi muhimmancin su wajen abin da za su iya gabatarwa na abin da ya shafi ɓangaren ilimi.
Ɓangaren ilimi. To amma Malam Ibrahim, wannan kamar duk misalan da muka kawo yawanci sun takaita ne akan abin da ya shafi ilimin addini. Sai in ga kamar har ta ɓangaren ma ilimin zamani ma da muke ciki, matasa sun ba da gudunmawa mai yawa kuma suna kan bayarwa da yawa.
Hakikatan hatta ɓangaren abin da ya shafi ilimin zamani akwai su da yawa suna nan. Yanzu misali ka ɗauki wani ɓangare ɗaya, ka ɗauki ɗaya daga cikin masu kira zuwa ga Allah, Zakir Naik. Kaga mutum ne wanda yake ba za ka ce mashi tsoho ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu cikin ƙanƙanin lokaci Allah maɗaukakin sarki ya shahara shi a duniya, kusan ba inda ba a magana shi misali a duniyar musulmi, wanda kuma kaga ɓangare ne shi kuma da ya ɗauka na da'awa da kuma bayyana ma mutum. Kuma kaga mutumin nan ya yi karatu wanda yake na ƙololuwan dai karatu da ake cewa shine a yi karatun ilimin likitanci ko?
Likitanci sosai.
To ya yi likitanci ya ƙure, sannan kuma ya zo yana ma bayani akan abin da ya shafi irin wannan ilimi na jarida, na yanda za ka yi mu'amala. So wato duka wani ɓangare za ka samu cewa lallai matasan Allah maɗaukakin sarki ya musu albarka da kuma dace, sai ka ga akwai gudunmawa da za su iya bayarwa.
Har muka da ɓangaren ma abin da ya shafi kere-kere na zamani, kamar abin da ya shafi technology na zamani da ake tunƙaho da shi, za ka ga shi ma matasa sun ba da gudunmawa mai yawa sosai ta wannan ɓangaren.
Saboda haka wannan duka misali ne da yake nunawa cewa lallai ashe akwai gudunmawa da za su iya bayarwa ta wannan bangarori.
Wannan abin da ya shafi ɓangaren ilimi kenan. In muka tsallaka abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum, musamman ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki na al'umma, matasa suna da wata irin wata gudunmawa da kake ganin za su iya bayarwa wurin ci gaban wannan ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki da bunƙasa shi?
Hakikatan matasa suna da wannan gudunmawa kamar yadda na faɗa ɗin. Mun koma misali daga farko cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka samu waɗanda suka Allah ya ba su arziki, su Abdurrahman ibn Auf da su Uthman ibn Affan. Su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo ya ce wa zai yi kaza, a take mutum ya ɗauka.
Su fitar da makudan kuɗi su bayar.
Ya ce ma sahabbansa, yake cewa man yashtari bi ila Roma wa lahu aljanna. Uthman ya ce ana, shi kadai ya siye ta.
Wannan rijiya ta wannan
Wannan rijiya ta Bayahude da ya ta gallaza ma mutane.
A tarihi, na'am.
Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi lokacin jaishul usra, ke cewa duk wanda ya yi wato jahaza su, Allah madaukakin sarki
wanda ya wato shirya wannan rundunar ta yaƙi.
ya shirya su da Kintsa su da ba su abin da ya kamata na guzuri, Uthman ya ce shi. Saboda haka suna cikin wannan dukiyar, suna neman ta kuma suna kashe ta ta hanyar Allah madaukakin sarki. Don haka shi wanda yake ya kai shekaru masu yawa, yawanci zaka samu yana iya bayarwa din, amma ba da yawa ba. Wasu zai dinga ganin cewa to in ya bayar ya kusa mutuwa, in ya karewa zai riƙe wanda suke baya. Shi kuwa wanda yake cikin hali na matashi baya ganin wannan.
Gaskiya ne.
Shi a lokacin yake ganin cewa ashe zai iya ba da komai da komai, dan baya tunanin kila baya kawo musu mutuwa kusa, da yake wannan wani al'amari ne Na Allah maɗaukakin sarki.
na Allah. Gaskiya ne.
Saboda haka abin da ya shafi tattalin arziki kuma, muna iya ganin cewa kusan yanzu ana iya cewa tattalin arziki ya koma hannun matasa.
Gaskiya ne.
Da za ka ga daga wane da wane da wane, wasu tsofaffin manya mutane masu kuɗi sai ka ga duk ba wani matashi.
Yawanci masu kuɗi a cikin unguwa za ka ga tsofaffi ne ko dattijai ne.
To yanzu alhamdulillah ana samun matasa, wanda kuma matasan nan cikin irin abin da suke, za ka ga yadda suke ƙarfafa wato da'awa, ba kamar na da ba.
Gaskiya ne.
Na da za ka samu tsohon mai kuɗi ne, illa iyaka kila ya ma mutane sadaka. To amma yanzu da yake zamani yana canjawa, da haka waɗannan matasan za ka ga suna ƙoƙarin cewa lallai su saka dukiyarsu wajen ci gaban da'awa. Akwai misali ƙungiyoyi da yawa da ake iya misali da su, kamar WAMI, ƙungiyar wato matasa musulmi ta duniya, World Assembly of Muslim Youth. So suna da wasu abubuwa wato na ban mamaki da suke yi. Hakanan ko a gida in ka koma za ka samu akwai irin waɗannan. Don haka irin wannan wato yana nuna cewa abin da ya shafi tattalin arziki, matasa suna da gudunmawa mai girma da suke iya bayarwa wajen ci gaban al'umma, wajen ci gaban addinin musulunci.
Na'am, kuma la'alla wannan ma ina ga yana da alaka da irin yadda matasa suke da wato nishaɗi da kuma jini a jika wurin jajircewa har ta ɓangaren ma gwagwarmaya wurin neman.
nema, Wajen nema ɗin.
Inda za ka samu mutumin da misali ya fara tsufa, ƙarfin shi ya fara ja baya, ba shi da wato juriya da kuma kazar-kazar ɗin da zai iya tashi tsaye wurin neman shi arzikin ma kanshi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda wannan kaga yana matsayin kamar wani ƙalubale ne ga matasanmu da suke yawan zaman kashe wando misali.
Kwanciya su zauna su ce ba za su nema ba.
Yawwa, ba za su nema ba, alhalin gasa Allah ya azurta su da lafiya da kuma ƙarfi a jika.
Kuma ga su da lafiya, ga su da ƙarfi a jika, ga hanyoyi kuma na kasuwanci masu sauƙi yanzu wanda Allah maɗaukakin sarki ya buɗe su.
Sosai. Hanyoyi. Ƙwarai da gaske. Sosai, ƙwarai.
Saboda haka lallai wannan dama ce.
Sosai, na'am. To Allah ya samu dace.
Amin.
To Malam Ibrahim, akwai wata gaba da ta rage mana wadda tana da matuƙar muhimmanci ita ma a cikin wato abin da ya shafi rayuwa ta al'umma, shine abin da ya shafi zaman lafiya da kuma aminci cikin al'umma, wanda duk al'ummar da ta rasa aminci, ta rasa zaman lafiya, to ba mata da kwanciyar hankalin da za ta iya yin wani abu na ci gaban rayuwa. Wace irin gudunmawa matasa suke iya bayarwa ko kuma suke bayarwa ta ɓangaren wato haɓaka ko kuma kiyaye zaman lafiya da kuma tabbatar da aminci a cikin al'umma?
A hakika matashi shi yake da abin da ake buƙata na zaman lafiya ko rashin zaman lafiya, dan shi yake da ƙarfi.
Gaskiya ne.
A dai tunani irin namu na ɗan adam, in ka kalli matashi za ka gan shi wato da lafiyarsa da ƙarfinsa, shi ne wanda zai iya tsawatawa ya ce a yi ko a bari. Saboda haka lallai abin da ya shafi zaman lafiya, akwai wato rawa mai ƙarfi da matasa za su iya takawa a cikinta, domin wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na ƙarfi da kuma lafiya, a maimakon a yi amfani da shi ta kyakkyawar hanya, to sai ka ga ana amfani da shi ta mummunan hanya. Shine sai a yi amfani da matashi wajen tada hankali, alhalin kuwa ya kamata a yi amfani da shi ne wajen kwantar da hankali. Kuma wani lokacin akan wato kintaci daidai lokacin da wato wasu damuwoyi suka dame shi, suka mishi yawa, sai a yi amfani da wannan damar a ga cewa ana son biyan wata buƙata, sai a bullo ta wannan hanyar.
A ja hankalin shi, a yi amfani da
Don haka da an ja hankalin shi an jefa shi kuma shi kenan, sai ya je ya aika aikan da zai yi, domin shi baya shakkan kowa, baya tunanin kowa, zai iya abin da ya ga dama. Saboda kamar yadda gaya ma, matashi yana ji da ƙarfi, don haka baya fargaban kowa, baya tsoron kowa, baya shakkan kowa. Saboda haka a maimakon su yi amfani da irin wannan dama, kamata ya yi su canja wannan abu, su.
Mayar da shi duk inda ya zama za a yi tashin tashin hankula, ya zama ba da su ba, domin duk wanda zai yi wani abu na tashin hankali ko na wani tarzoma, to sai ka samu cewa sai an haɗa da waɗanda suke matasa.
Kwarai da gaske.
Mafi yawancin abin da za a yi, ka duba duk a cikin saha yanzu abubuwa da suke faruwa, zanga-zanga ne na makaranta, a'a, in zanga-zanga ne na siyasa, idan zanga-zanga ne na duk, mafi yawanci in ka duba tsabakan da suke fitowa matasa ne.
abin da yake faruwa
Saboda haka ashe kuwa inda za su gane, a maimakon a yi amfani da su ta irin wannan hanyar, to da sai a juya amfanin ya zama su yi amfani wajen samar da zaman lafiya. To wannan shine abin da zai taimaka. Kuma insha Allah an bi hanyoyi samun wasu ƙungiyoyi na tabbatar da zaman lafiya a tsakaninsu su kansu. Ya zama yanzu kamar yadda ake da misali 'yan Hisba a garuruwa kamar Kano, kamar Kaduna, kamar Zamfara da sauransu, suna da 'yan Hisba. Mafi yawancinsu menene? Matasa ne.
Sai su zama kamar wasu abokan aiki ma ga jami'an tsaro.
Aiki ne ga jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya. Kuma da yawa wasu daga cikin waɗannan matasan zaka samu wasu kowannen aikin ka ɗauke su ka saka su, to maganar su zo su yi tashin hankali babu shi. Sannan kuma ya zama suna cikin irin wannan ayyuka, kaga suna yin shi akan hududi na shari'a. Sun yi shi a shari'ance kuma akan biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Domin wannan shine sima ta wannan al'ummar. Wato duk abin da ya zama mummuna ana nisantan shi, abin da ya zama kyakkyawa ana ƙoƙarin tabbatar da shi. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Ya zama samarin matasan nan sun san wannan abin. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna.